Mu a ko'ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shirin da kan tattauna akan muhimman abubuwa, kuma mukan gayyato muhimman mutane domin su yi sharhi kuma su yi fashin baki. Kamar yadda muka gabatar da sanarwa cewa ƙofa buɗe take ga duk wani mai ra'ayin wasan dambe wanda yake son ya tofa albarkacin bakin shi a cikin wannan shiri, to zai iya kiran mu domin ya tofa albarkacin bakin shi a ko'ina yake cikin faɗin duniya. A tare da ni yanzu haka muna tare da wani shahararren sapota na dambe wanda da farko zan bashi dai ya gabatar da kai ne kafin mu ci gaba. Tare da wa muke a layi?
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Ana tare da Jabir Sada wanda aka fi sani a harkar dambe da Bigi Sokoto.
To Alhaji Jabir Sada, barka da wannan lokaci, ya Gusau kuma ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah Al'amin Kajiji, wallahi alhamdulillah.
To ka san a wannan lokaci da muke ciki a Jabir, akwai abubuwa mutane suna ta maganganu kan shi wannan damben na sarautar Kano. Wasu suna sukan lamirin Ɗan Liti akan suna tunanin ya fifita Dogon Dogo ga kan wasu 'yan dambe ko yana ƙoƙarin ya kai shi final. Wanda ku ɓangaren Gurmaɗa irin wannan magana ko yaushe kukan ji kamar ba a yi muku adalci ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ka shigo.
Wannan gaskiya ne Al'amin.
Menene bayaninka akan wannan magana?
Wato magana ta farko Al'amin.
Haka.
Wannan dambe tun da aka fara shi tun daga farko an tsara shi kuma Allah ne ya yi nashi iko. Dogon Dogo da shi aka fara wannan dambe kuma dambe ya kai inda ya kai yanzu. Don haka duk wani wanda zai zo yana wata propaganda na wai son ake yi a kai shi final ko mai, wannan duk propaganda ne. Allah ya kai shi kuma Allah shi zai bashi.
Idan muka duba cikin maganganun da aka kalubalanci, musamman shine wasan shi da a yi kullum damben da sun kai na zagaye kafin wannan.
Na'am.
Ana suka wannan damben a matsayin keja ce aka yi, misali ba zarumta ce ta sa ya tsallake wannan abin nan ba. Kai ka yadda keja ce ko kuma kana ɗaya daga cikin masu ƙalubalantar wannan magana na cewa dai kamar rashin adalci ne an kai a wannan magana?
Wato Al'amin, akwai wani abu da nake so mutane su gane.
To.
Ita hudda ta dambe ya kamata ba wai kawai ya zamanto kai ila kana kallon dambe a YouTube baka cikin inda ake yin damben kana ganin yadda ake yi ka riƙa yanke hukunci ba. Akwai instances da yawa, ya haƙuri na yi amfani da kalma turanci na instances misali.
Akwai misalai da dama da zaka bayar.
Yawwa, to da irin haka ta faru ba ɗaya ba ba biyu ba. Inda ɗan dambe da ɗan dambe za su shirya da kansu. Wannan zai iya cewa to ni zan baka kaza ka ban mun damben ka, wato kamar a sai ka sai dambe kenan. Wanda ba da sanin mai gidan dambe ba ma tsakanin su wasu wasu.
Gaskiya ne.
So ni abin da na gani, abin da nake tunani, ban tabbatar ba, hasashe ne. Takan yi sun shirya kansu ne domin ganin gehen su suna da yawa. Shi ya san ƙila waɗanda kenan za a iya nuna shi ya jaye musu don sun fi shi kamar za su fi shi iyawa da shi Dogon Dogon da suke tsoro.
Gaskiya ne.
To Dogon Dogo zai iya su je su shirya tsakanin su, amma fa ban tabbatar ba.
Gaskiya ne. Kamar yadda kai magana Jabir Bigi, kama wani ya kawo irin wannan observation naka cewa a yi kullum zai iya hidda Dogon Dogo can gaba in sun yawa a ce ya ban ma Alasan ko ya ban ma Ali, kuma ko da ba da son ran shi ba ana iya yin shi.
Ni dai za ka ji gama ba.
Kamar kai kana jaddada wannan magana ne.
Ni fa Al'amin, ni ba ina jaddada ta ba ne. Ni dai dambe na ga an yi kuma dambe aka yi. Wannan instances ne na baka, misali ne na baka.
Ba misali ne, tabbas ka faɗi kafin kai magana.
Yawwa, ni dambe na san dambe aka yi kuma dambe ne aka yi. Kawai nasara ce Allah ya ba Dogon Dogo.
To, Mun ka diba tactical aspect ko kuma abin da ma ya faru cikin hilin. Kasancewa ba sawai ake ganin an bugi ɗan dambe ga kari ba, kuma irin wannan bugu da bai kai ya kawo ba a ga ya faɗi. Wannan shine masu sharhi ke cewa idan ma za a sun shirya kansu ne, tunda akwai masoyan su faɗin duniya, musamman shi a yi kullum. Idan ma zai yi keja misali, bai kamata ya yi wadda za ta nuna ƙararra cewa buge shi an kai ba. Hakan ya ɓata musu rai, shi yasa suke duk maganganun da suke. Baka ganin suna da damar da za su yi wannan magana su ma?
Eh, Al'amin. Idan ka lura, a turmin farko an yi dambe. Aka zo turmi na biyu. Ana cikin damben ya buge shi, sai kuma aka tsaye da dambe, ya nuna kamar kafaɗar shi ta fita. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To da aka dawo dambe na uku, ganin wannan turmi na biyu da aka yi, ya buge shi, ya nuna akwai rauni a wurin, ya ƙara neman wurin nan. Wanda kila ya ji bai iyawa, dole ya yi sujuda. Ni ga amma nawa tunani a haka nake.
Kai Abin da ka fahimta kenan, kuma abin da kai ka hango kenan.
Yawwa, ni abin da Saboda a turmin farko an yi dambe in don dambe.
To, mu tsallaka yanzu an zo zagaye na quarter final. Korafin da Jamawa
To kuma Al'amin, irin wannan kuma akwai wani instances da zan kawo. A Sokoto, a gabanka, a gabana, an taka dambe, ko daga hannu ba a yi ba, dan dambe suma. Ko ba ka gani ba, ƙarya ne?
Na gani, gabana an kai.
To wannan keja ce?
E, to kamar shi wanda abin ya faru da shi Bige ya ce shi kawai ya dai ga an tsorata shi ne, iskoki sun kai shi kasa. Wasu sun ce kuma wasu sun ce shaye-shaye ne.
To ko a yi kullum ai ina gani To kila a yi kullun shi ma iskokan ne sun ka buge hannun.
Kai baka ga lokacin da Dogon Dogo ya buge shi ba ne?
Ah, to ai ba na faɗa ma ba, na ce ma turmin farko an yi dambe, turmi na biyu an yi dambe, ya nuna hannun ya yi ciwo. Turmi na uku ne da aka dawo kuma na ya nema tun da ya sa akwai ciwo. To kila shi ma aljannun ne.
Gaskiya ne, kamar duk dai kafin wannan zagaye an yi da kamar Shagon Audun Tunga da shi da Alasan, wasu su ma Gurmaɗa sun nuna ɓacin ransu cewa kamar Shagon Audun Tungan shi ma keja yayi. Kai kana ɗaya daga cikinsu ko baka cikinsu?
Ni ma ina cikin su.
Kai ka da to menene hujjarka shi ka a wannan damben?
Shagon Audun Tunga bugowa kawai ya duka kai ya riƙe hannu. To ina aka taɓa dambe haka?
Wato in keja ce ta Shagon Audun Tunga ta hi zama keja bisa ga ta ayi kullun din.
A ba ta yi zama ta Shagon Audun Tunga ko minti 2 ba a yi ba. A yi kullum an yi turmi ɗaya, biyu, har na uku ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To na Shagon Audun Tunga, duk wanda yake da hankali ya gani, shi ya bugo hannu kuma ya duke da kai. Alasan ko alamun bugun shi bai yi ba. Kawai ya riƙe hannu.
Gaskiya ne. To kayan mu kawo mu dawo, za mu dawo kan wagan magana, amma bari mu yi magana abin da ake ciki yanzu. Da aka zo zaɓe, Jabir, 'yan Jamus suna korafin cewa tunda 'yan Jamus suna da mutum huɗu, Gurmaɗa tana da guda, sannan Kudu suna da mutum guda. Sai suke ganin cewa a ba Jamus hutu guda biyu shine adalci gare su. Zan a ce wani ɓangare, misali kamar Dogon Dogo, hutun da ya ɗauko da shi da Ali Kanin Bello, suna ganin a shi Dogon Dogo bai cancanci a ce ya ɗauko hutu ba, wasa ya kamata ya yi. Ya kake ganin wannan magana? Sun Jamus suna da gaskiya ko kuma akwai kuskuren fahimta gare su?
Jama ba matsorata ne, tsoro ne.
A'a.
Ka san me ka tambaye ni me yasa na ce tsoro ne?
Ni a hujjarka.
Saboda haka ta taɓa faruwa. A damben sarauta aka zo Dogo Mai Takwasara, Shagon Yalo Ɗan Suru, Dogon Kyallu, Garko Cindo sun fito final. Sorry, sun fito Bahagon 'Yan Sanda shi kaɗai ne a tsaye a Jamus.
Da Ali Kanin Bello lokacin ban manta.
Da Ali Kanin Bello.
Haka.
Aka zo mu Gurmaɗa da yake muna da kishi, muna da haɗin kai, kuma mu ba tsoro a jikinmu.
Gaskiya ne.
Aka zo muka rairaye, muka tsaya, muka jajirce, wanda kamata ya yi su Jamawan su ma su yi haka, su hito su in kai ni in ka isa da mutum ko kira shi kai ka ce mai ga abin da zai yi, Ni yanzu kamar yanzu ina bugun gaba ɗan damben Gurmaɗan da duk zan kira in ce mai kakkai abu kaza, ina da yakinin ba zai yi ba.
Haka.
Amma haka ya kamata su yi musu. Amma ba su yi ba. Mu lokacin mu muka sa Dogon Kyallu ya jaye ma Dogo Mai Takwasara. To me yasa a hana su Jamawan su yi haka? Akwai wanda ya fito ya wata magana?
Babu.
A lokacin?
A'a.
Me yasa yanzu waɗannan maganganun suke ta tasowa, Al'amin? Wato abin da nake so ka sani, Al'amin.
Na'am.
Ni abin da na lura da shi. Na ji hira da kai da wani ɗan Saudiya. Kai da kake Saudiya, wifi ma ta YouTube kake kallon dambe. Wifi ma na kyauta ne kake amfani da shi, ba ka sa data, kana kallon dambe, ka zo kana sharhin dambe.
Na'am.
Haka aka taɓa yi, in dai ba hasada yake da Ɗan Liti ba. An taɓa haɗa dambe, ya haɗa ɗan Alin ba ta isarka da Autan Ɗan Bunza final. Aka yi dambe, aka yi dambe, dambe ya kisa. Yanzu fito yana maganganu wai a raba musu kuɗi. Shi Ɗan Liti kan waya kasa. In dai yana hasada da Ɗan Liti ne, ya fito ƙiri-ƙiri ya nuna mutane yana hasada da Ɗan Liti. To me ya kawo wannan magana? Shin tsaya, bari in tambaye ka, Al'amin.
Na'am.
A Dambe Warriors, Alasan da Ali Kanin Bello ba su yi dambe ba akan miliyan 1?
Ta haɗa su, sun yi.
Ba su yi ba?
Sun yi.
Me ya hana yanzu miliyan 2 ne da buhun shinkafa biyu da makaroni da kuma sarautar dambe.
Haka.
Me ga mota, me zai hana su yi damben? Bai fi miliyan 1 da suka yi dambe ba a baya?
Ta hi miliyan 1.
Da Allah da Annabi, mu idan Jamawa sun tsorata ne da Dogon Dogo, da Allah ku su faɗa mana a fito a ba da rana mu zo a yi naɗi. In kuma za su fito su yi dambe da junansu, su fito su yi dambe, su daina wannan sauƙi burutsun. Haba.
To kamar baka amsa tambayar da ne maka ba, Jabir Bigi, cewa shi Dogon Dogon nan ya kamata a ce ya yi dambe a kwata final, bai ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata su ɗauki hutu.
Dan me? Allah ya ba mutum? Ka saka hana?
A'a. Wai ma ana magana kan tsari, ba wai abin da ya faru ba bayan ya faru. A'a, kafin ya faru ake magana cewa ya kamata a ce wai misali tun da su sun fi yawa suna da kuma ba za a ce su wuce su duka ba.
Instance kamar yadda ta faru lokacin Dogo Mai Takwasara.
Ok, kamata ya su zauna su haɗa kansu, ba ma sai an kawo wannan stage ba.
Shi ne na gaya maka. Tsorata ne, hauka, tsoro ne ya tsoratar da su suke ta waɗannan surutan.
Ya kamata.
Tsoro ne suke ji. In suna jin tsoro su ba da gari a zo a yi naɗin nan mana. Haba.
Na'am. To, bari mu duba kamar yadda Kamar yadda
suke so su ba mu. wanda suke so mu bi mu wuce ta kai ne.
To, in Jabir Bigi, idan ka duba sauran Jamawan da suke tsaye, kamar akwai Ali Kanin Bello da Alasan da Jiniyo Ramadan da Autan Mamman. Kamar kaya musu kuɗin goro, kana nuna kamar dukansu tsoron Dogon Dogo suke ji. Idan ka yi haka kaya musu adalci, me yasa ka ce suna jin tsoron Dogon Dogo?
To me yasa ba za su fito su yi ni fa abin da nake kalubalanta ni fa.
Na'am.
Yau, Al'amin. Yau in akwai mutum ɗaya wanda ya fito ko kuma akwai allocation da gwamnati ta ba Ɗan Liti na ɗora wannan dambe, ko kuma wani ya ba shi wata gudunmuwa, to ya fito ya faɗi. To shi fa duk ɗan mai gidan dambe fa mafitar shi yake nema. Mafitar shi yake nema, kuma tun kafin a fara damben nan ya fito ya shaida ma duniya final fa dambe za a yi. Kuma kai ka sani idan dambe ya haɗa Jamus da Jamus, wallahi ba dambe za a yi ba, keja za a yi.
Haka.
To ya yi alkawali, sannan kuma Allah ya yi nashi iko, akwai wanda ya isa ya canza shi?
Babu wanda ya isa ya canza ikon Allah, babu shi.
To sai ai abunda Allah ya kawo, sai ai haƙuri da shi, a yi shi haka nan.
Na'am.
Yawwa, shi ne kawai.
To wannan shi ya kawo mu ga gabar da nace maka za mu dawo kanta, shi a Jabir Sada. Shi duk dambe kamar ana yi ne domin hitar da zarumta in an ka ce sarkin dambe.
Na'am.
Kana ganin kana ɗaya daga cikin wanda ke goyon bayan cewa mutum ya buge mutum ɗaya, biyu, ba ina magana kowane ɓangare.
Na'am.
Irin yawan mutanen da ake sawa a ce ɗan dambe ya yi dambe biyu, uku, ya ci sarauta. Saɓanin yadda da sai ka buge duk wani babba da ake ji da shi. Kana ganin duk wanda ya ci sarauta bana ana iya bugun gaba a ce zarumta ya yi, maza ya keto ya ci wannan abin nan, ko kuma akwai rangwame ga sarautar tashi?
Gaskiya bisa billahi babu rangwame. Ka san me yasa na ce babu rangwame?
A'a.
Wato Al'amin, akwai wani abu ɗaya da nake so a al'ummar duniya su gane.
To.
Yanzu akwai wata magana da na ji Ɗan Liti ya yi, wadda magana ta burge ni, na ji daɗinta, na wani ci gaba da ya kawo wanda Duk wani wanda ya taɓa sarkin dambe, a duk shekarar da aka yi sarkin dambe, idan a gama za ko da ya mutu, wannan shekarar za a ba shi 50,000, za a ba iya in ka mutu a ba iyalinka.
Wannan haka yake.
Wata shekara za a baka 100,000 kana raye, in kuma ka mutu a ba iyalinka 100,000. Wata shekara kuma a ba su 150,000. Wannan ci gaba ne. Kowa zai so ya kai wannan tsani. Ya zama to kamar yanzu dan dambe in ka yi sarauta kana da fensho da gratuity kenan.
Wannan haka yake.
Abin da nake nufi da fensho da gratuity, kamar kana da wani abu, kayi aiki na wahala, kayi bauta, kuma ko bayan ranka ka samu wani abun alheri, kuma za ka ci gaba da samun abun alherin nan. To babu wanda ba zai so ya kai ga wannan gaba ba.
Wannan gaskiya ne. Babu.
To a Jamus yanzu huɗu da suka rage, akwai wanda shi ya yi sarauta.
Haka.
Su haɗa kansu su bamma wani wanda suke ganin zai iya. Dogon Dogo ne suke tsoro, shi ne ke tsoratar da su. In sun iya su fitar mana da wanda suka ga duk wanda suke so, in har tsohon sarki suke so su kawo, mu da za mu bi ta kan shi mu wuce ne. Kira muke yi da Allah, daina ɓata mana lokaci.
Yanzu misali Jabir Sada, me kake gani yasa suke dogo tsoron Dogon Dogo? Har yanzu baka bani wannan ansar ba.
Abin da yasa hadarin shi suke yi, hadarin shi suka sani.
Na'am.
Hadarin shi suka sani.
Akwai cikin
Waye dogon duk cikin su waye bai buge ba?
Da Junior Ramadan da Ali da shi Alasan.
Dogon Dogo ya buge Ali ba?
Ya buge Ali Sakkwato.
To, na ji ka ce Ali kuma.
Eh, ni ce da Ali da Alasan, ina gaya maka waɗanda sun ka rage kenan, da Junior din da shi kan shi Autan Mamman.
Ni maganar da nake yi, da aka ji Al'amin, tambayar da na ma, wane ne Dogon Dogo bai taɓa bugewa ba, ba wai a damben sarautar da ake yi ba. Wane ne bai taɓa bugewa ba a dambe?
A dambe Najeriya yanzu gaba ɗaya?
Eh, cikin su waye bai buge ba?
So ba Okay, ka yawwa, akwai tambayar da ba ni ya kamata ka yi ma ba, 'yan kallo ya kamata ka yi ma.
To 'yan kallo su faɗa mu cikin waɗannan guda huɗu, wane ne Dogon Dogo bai bi ta kai ne ba?
Yawwa.
Ni ina kira gare su.
To.
Idan sun isa, ko ba tsoro ba ne ya kama su, ko kuma ba su tsorata ba, kai sun yi ta hayyacin su ha. Mu da Allah da Annabi su tsaya su yi nazari.
Na'am.
Su fitar muna da mutum ɗaya jarumi. Duk jarumai ne, na sani. To su zaɓi jarumin da suke ganin ya isa. Mu dai Dogon Dogo yanzu shine tsaye, shi Allah ya tsayar.
Na'am.
Da Allah su fitar mana da shi ya zo da Allah a buga dambe mu bi ta kai ne mu wuce, da Allah a ba mu sarautar na abu.
Da fatan waɗanda ka tura sako gare su Jamus na duk duniya sun ji ƙalubale da ka yi musu.
Yawwa, da Allah su zaɓi mu bata mana lokaci suke yi. Sannan kuma Al'amin, tsaya ka ji magana ta biyu.
Na'am. To.
Wato wannan hirar da na ji kayi da wannan ɗan Saudiya.
To.
Ban ji daɗin maganar da ya ba, hirar shi ta baya da ya akan baga maganar damben Alimba dan Alimba ya saka da Autan ɗan Bunza.
Na'am.
Yana nuna kamar fa yana hasada ɗan Litini. Idan bai sani ba.
Na'am.
Duniya za ta riƙa kallon shi kamar hasada, bakin ciki ne yake yi.
To in ya ji ka in ya ji ka in ya ji ka ƙofa buɗe take.
Kowa fa samu yake, shi kenan shi ɗan ya kasa kanwa ne Ya raba musu dambe.
In ya ji ka ƙofa buɗe take, in ya ce zai maka martani za mu ba shi dama kuma ku sake ya sake dawowa cikin shi wannan shiri.
Ya dawo ya yi martani mana. Ya gaskiya. Ina ya dawo, ƙalubale da na jefa mishi, in ba hasada ba. Ya aka yi ko lokacin da aka yi nasu a tsalin ba ta isa ka, ai ya fito ya yi magana. Shi kaɗai ne ba ja mushe nawa ya
Haka. Muka kawo.
manta da ƙalubale na da ni jefa ma jama'a.
Eh, Jamawa za su ji kalubalen ka, za su ji wannan kalubalen kuma za su baka ansa.
Yawwa, su
Kuma insha Allahu in ka ji magana su, kai ma in ka tashi dawowa kuma ƙofa buɗe take, mu ba mu hana ma kowa ya faɗi albarkacin bakin shi ba.
Ai ni ka san ban gajiya.
To, mun gode ƙwarai da gaske Jabir.
To ni ma ina ma al'ummar duniya fatan alheri, Al'amin su.
To masha Allah. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, a madadin shi Jabir Sada Bigi Sakkwato da ya ba mu lokacin shi mun ka tattauna da shi. Sai kuma mai ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci, wato Buhari Shehu Kajiji da kuma Zulkarnaini. Ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.